Tun dai lokacin da wasu daga cikin 'yan fim suka fita daga cikin wannan ƙungiya ta Triple R, inda suka yi ikirarin cewa an hana musu kuɗaɗen da aka baiwa wannan ƙungiyar a jihar Gombe, kafafen sada zumunta na zamani suka ɗauki zafi tare da haifar da muhawara tsakanin al'ummar jihar, inda wasu ke zargin gwamnatin jihar da ware makudan kudade da wasu kadarori domin tallafawa ƙungiyar mawakan. Baya ga madarar kuɗi naira miliyan 200 da ake zargin an baiwa 'yan ƙungiyar a lokacin da suka shiga jihar domin yin bikin siyasa, akwai kuma filaye da motoci da aka yi kiyasin kuɗin su ya kai naira miliyan 115. Tuni dai al'ummar jihar da jam'iyyun adawa suka nuna rashin jin daɗin su da wannan mataki, suna cewa abin takaici ne a fifita kashe irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe a daidai lokacin da jama'a ke fuskantar matsaloli na rashin ruwa da sauran ƙalubalen rayuwa a jihar. Alhaji Garba Inuwa a Koma Gona na ɗaya daga cikin masu bayyana takaicin wannan mataki na ba da kuɗaɗe ga mawaƙa a wannan lokaci.
Abu ne wanda ya faru wanda duk ɗan jihar Gombe bai ji daɗi ba. A ce a wannan hali da ake ciki za a iya ɗaukan kuɗi naira miliyan 200 a ba mawaƙi, kuma mawaƙin ma ba ɗan Gombe ba. A ɗauki filaye da motoci wanda aka musu jimillan kuɗi miliyan 115. Kuɗi ya tashi miliyan 315 a dare ɗaya, a awa ɗaya, a lokacin da jihar Gombe take cikin ishin ruwa, wanda duka an koma rayuwa akan bohol. Yau in ba wutar NEPA, ba ruwa a jihar Gombe. Mutanen jihar Gombe gabaki ɗaya ana cikin alhini, ko mutanen Gombe suna cikin Allah wadare da wani abun da ya faru, duka ba maganar jam'iyya.
To sai dai jam'iyyar APC a jihar Gombe, wacce ita ce ta gayyaci mawakan, ta musanta zarge-zargen, tana mai cewa babu gaskiya a cikin ikirarin da ake yadawa, kamar yadda ambasada Moses Kyari, sakataren watsa labarai na jam'iyyar, ya shaida min ba tare da ya yarda na naɗi muryarsa ba. Wannan ma kuma shine tunanin yawancin magoya bayan gwamnati da jam'iyyar APC, kamar yadda Malam Umar Dan Masani ya shaida min.
Maganar cewa wai gwamnan jihar Gombe ya ɗauki naira miliyan 200 ya ba wa Rarara tawagarsa, duk duniya ba wanda isa ya tabbatar da wannan magana. Kawai magana ce da 'yan adawa suke amfani da damar su a matsayin su na 'yan adawa suke ta propaganda ita suna ta yadawa. Amma abin da aka sani shine ya zo da ɗan tawagarsa, gwamnati ta ɗan masa alherin da za ta masa, su kuma 'yan adawa suke amfani da wannan damar suke ta ce ku ce ganin yadda za su bakanta gwamnati kuma su bata mata rai. Amma ba wannan maganar, ba ƙanshin gaskiya a cikinsa.
Masu fashin baki kan harkokin yau da kullum kamar Farfesa Babe Sule na ganin in dai har ya tabbata an ba da waɗannan kuɗaɗe, to an yi abin da bai dace ba, kuma hakan na iya ma zama almubazzaranci.
Gaskiya ba ƙaramin kuskure ba ne da kuma barna da almubazzaranci. Wannan ko ina nufi ko da a kuɗin gwamnatin jiha aka ɗauka ko kuma a'a su 'yan siyasan jihar Gombe a kuɗin aljihunsu suka ɗauka suka bayar, domin kuwa ko da a kuɗin suka bayar akwai mabukata wanda suke buƙatan taimako wanda za a iya ba su wannan. Wannan dai yana nuna irin yadda har yanzu jagororinmu ba sa ba da muhimmanci wa buƙatun jama'a da mabukata.
Masana harkokin mulki da tattalin arzikin ƙasa sun bayyana cewa irin waɗannan zarge-zarge na nuna muhimmancin tabbatar da gaskiya da riƙon amana wajen tafiyar da kuɗaɗen jama'a, inda suka ce ya dace gwamnati ta ci gaba da bayyana yadda ake kashe kuɗaɗen al'umma domin kaucewa jita-jita da rashin fahimta. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.